Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau za mu gabatar muku da maudu'i mai matuƙar muhimmanci wanda ya shafi rayuwar ɗan adam ta yau da kullum. Shine wani ɓangare na likitanci wanda yana da matuƙar muhimmancin gaske da kuma amfani ga rayuwar ɗan adam. Shine ƙwaƙule dauɗar kunne da kuma illar da ƙwaƙule ta yake haifarwa. Ɗan danƙon da dodon kunne ke samarwa domin baiwa kunne kariya, saɓanin yadda Bahaushe ke cewa dauɗar kunne ce. Saboda haka dauɗar kunne ba dauɗar ƙazanta ba ce, face wata hanya da kunne ke samarwa da kansa kariya daga baƙin abubuwa da suke shigowa daga waje. Allah da ikonsa, kamar yadda kunne ke samarwa da wannan dauɗar kunne, haka nan kunnen ke da ikon yashe wannan dauɗa da kansa. Ga kaɗan daga cikin amfanin dauɗar kunne kamar yadda za ku gani a rubuce. Na ɗaya, cafke dukkan nau'in ƙura, ƙasa, ƙwari da ya fi kafin su kai ga cikin kunne. Saboda haka kada ka yi amfani da waɗannan abubuwa don ƙwaƙula dauɗar kunne. Na ɗaya shine amfani da magogin kunne, wato cotton bud kenan a turance. Na biyu shine karairaya gasun cikin kunne, wato kwararan kunne wanda suke amfani wajen kare kunne daga baƙin abubuwa daga waje. Na uku, cusa irin waɗannan abubuwa na da haɗarin shigar da ƙwayoyin cuta cikin kunne a ko da yayin yaushe. Na huɗu kuwa shine raunata gangan kunne yayin da irin waɗannan abubuwa suka zamo a cikin kunnen. Hakanan na biyar, shafe ko kuma manne dauɗar kunne a kwararon kunne, hakanan zira waɗannan abubuwa. Hakanan zira waɗannan abubuwa cikin kunne don susa ko ƙwaƙula dauɗar akai-akai zai share kwaroron kunnen tas. Kuma share kwaroron kunne na nufin share kariyar da Allah ya shirya wa kunnen, saboda haka dukkan baƙin abubuwa na iya kutsawa cikin kunnen kai tsaye. Kada ku ɗauki ɗabi'ar sa magogin kunne cikin kunne don goge dauɗar kunne, don hakar na da matuƙar illar gaske ga rayuwar ɗan adam. Kuma da zarar kun sami wani baƙon lamari dangane da lafiyar kunnenku, ku tuntuɓi likitan kunne. Da zarar ka fara jin wani baƙon yanayi a kunnenka, to neman shawarwari kan tsaftace kunne daga dauɗar kunne ko wani abu da ya yi kama da haka. Ku kasance tare da tashar Babbar Masarauta don samun rahotanni masu mahimmanci dangane da al'amarin rayuwa da kuma addini na rayuwar musulunci. Domin mu tabbatar da irin abubuwan da muke kawo muku suna nishaɗantar da ku, shine ku danna liking sannan ku danna subscribe. Mun gode.